Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. ‘Yar Najeriya, kashi na 26. Ya yi sai, na'am, Hasna'u, ina son ki, kuma kalmar ina son ki kaɗai bata isa ta nuna miki tsantsan son da nake miki ba. Ya juyo yana kallon ta lokacin da yake faɗin hakan. Can a ƙasar ranta ko cewa ta nima haka ya yi sai. Sai dai tsabar shauƙi bata san cewa kalaman nata sun fito fili ba. Da haka ya zabura yana faɗin eh? Na'am? Kika ce me? Ai ko sai ta saurin faɗawa ajinsu. Dan bata so wannan zancen zuciyar ya fitar kibiya daga zuciyarta ba. Sai da ya ɗan tsaya ya haɗe numfashi a ƙofar ajin nasu kafin ya rufa mata baya. Hasna'u, you are late today, Dr. Gabari ya faɗa lokacin da ta shigo da sassarfa. Sai ta ɗan dakata, ta rasa me za ta ce masa. Ga kuma idanun 'yan ajin duk yana kansu ita da Sayib wanda ya shigo daga bayanta. Cikin sa'a kuma aka yi katari Dr. Gabarin course mate ɗin Sayib ne, don tare suka yi MBBS ɗinsu. Sai dai shi yana gaban Sayib da shekara guda. Don haka sun san juna. Dr. Gabari ya murmushi ya ci gaba da zubo turancinsa yana mamakin inda Dr. Sayib ya san Hasna'u da kuma alaka da ke tsakaninsu. Hasna'u na cikin ɗaliban da yake ji da su a ajinsa saboda ƙoƙarinta. A kusa da kujerar da ta zauna Sayib ya zauna. Ta fiddo da jota da biro za ta soma rubutu, sai kawai ya karɓa. ‘Yan ajin dai suna jin Dr. Gabari ne, amma rabin hankalinsa yana kan Sayib da ke rubutu da Hasna'u da ke ta faman kyafta idanu cikin jin kunya da rashin sabo. A haka aka yi lakca aka ƙare suka fito zuwa motar Sayib bayan sun yi sallama da dakta ɗin nasu. ‘Yan ajin ko da gayya suka dinga bi ta gabansu suna jan Hasna'u da wasa, dan dai kawai su baiwa idansa abinci. Ina Hasna'u ta samu wannan kyakkyawan saurayi haka, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci medical doctor ne mai aji mai lasisi, shi ne abin da suke ta tunani. Tafasikiya suka ƙaraso gurin motarsa, sai biya buɗe mata ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga ɓangarensa. Hasna'u dai banda kallon shi ba abin da take. Bayan ya tada motar sai da ya karanta Ayatul Kursiyu kafa biyu don neman kariya ga abin hawa, sannan cikin tukinsa na gwanin cewa ya ja motar a hankali suka fita daga cikin Ahmadu Bello University. Suna cikin tafiya Hasna'u ta ji ƙarar waya daga cikin jakarta. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Sai biya ce kamar kiranki ake ko? Dama kina da waya ne? Sai ta lalube cikin jakar. Cikin mamaki kuwa sai ga waya. Ta ɗan rufe ido cikin tunanin daga inda ta fito, sai ta ga sunan Aliya na yawo akan sikirin ɗin. Wannan ya tabbatar mata aikin Aliya ne. Da tuna wayar da abokin babansa Aliya ya ba su ce da jimawa, ita ta ɓoye ta ta ƙi amfani da ita. Tana ɗaga Aliya ta ce to ya ake ciki? Hasna'u ta ce Aliya, abin da kika min kenan? Sai Aliya ta kwashe da dariya tana faɗin ai komai da lokacinsa, lokacin riƙe waya yayi, don haka yanzu dole ki riƙe. Me amfanin ajiyarta da kike? Ga ta nan na miki caji na loda miki kuɗi a ciki don a cire ni daga tsakiya. Kin san wata soyayya ta fi garɗi a waya, irin da daddaren nan idan an yi karatu an gaji sai a zo a ɗan rage zafi da kiran dare. Da haka nake ce miki ki riƙe sai ɗinki da kyau da kyau, irin sa wuyar samu ne da su Hasna. Ina miki fatan alkhairi ƙawata. Yaushe za ki dawo? Hasna'u ta yi ajiyar zuciya tana limshe ido, sannan ta yi ƙasa-ƙasa da murya don ba ta so sai ya ji. Muna hanyar Kaba yanzu haka, ban san me za mu je yi ba. Yayi sai yau ko tambaya baya son yi masa, wai shi dai kawai in kai shi Kabo. Har lakca fa shi ya rubuta min. To ga mu dai a hanya, ki mana addu'a sauka lafiya. Amma gaskiya ni zan kwana, kin san bana son tafiyar dare. Saib na tuƙi amma yana jin su, kuma daidai lokacin shi ma kira ya shigo wayarsa. Bai san lambar ba kuma baya ɗaga lambar da bai sani ba, don haka ya share. Amma kira ya ci gaba da shigowa akai-akai. Hakan ya sa dole ya kai ɗaya hannunsa ya ɗaga, ɗayan kuma yana kan sitiyari. Jin muryar Fa'iza ta sa ya saurin juyowa ya dubi Hasna'u, amma sai ya ga hankalinta baya kan shi. Ta duka suna ta kuskus ita da Aliya. Ba ƙaramin jarumta ya bai tattaro ƙarfinsa ya iya amsawa. Ƙarshen idanunsa na kallon Hasna'u. Fa'iza ta ce don Allah yaushe za ka zo Kano? Wallahi kaɗaici ya ishe ni. Na yi nadamar laifina. Na san na yi kuskure, amma don Allah ka yi haƙuri Saib. Kaga Ubangiji na wa laifi ba kai ba, kuma wallahi na daɗe da tuba. Na san Ishak ne tun kafin ma mu haɗu da kai. Labarin ba mai daɗi ba ne, amma wallahi tsautsayi ne. Sai ya zuƙi wani numfashi daga can cikin huhunsa, sannan ya fesar da ƙyar. Ganin Hasna'u ta gama wayar sai kawai ya ce, yanzu ina tuƙi zan kira anjima. Ya faɗa da sigar da ba za ta iya gane da mace ne ya waya ba ko da namiji. Daga haka ya kashe wayar gaba ɗaya, dan ya ga Hasna'u ta kafe shi da idanu. An ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. To shi ma Saib ɗin gumin yake yi sosai, wanda ke tsatsafowa daga cikin gashin kansa zuwa goshinsa. Ya ɗauki tishu ya goge, ya sake ɗaukar wani ya goge, amma har lokacin bai daina tsatsafowa ba. Duk da bai faɗi wata kalma da za ta nuna da mace ya magana ba, amma duk ya sha jinin jikinsa.
saboda kallon da Hasna'u ke masa. Dan jiya bayan ya baro wajen mama, tunaninsa yana ga yadda zai bayyana Hasna'u yana da aure. Wai me kike kallo na ne? Ba komai, ganin ne kana ta zufa kuma ga esin mota tana aiki. Sai ya limshe idonsa a hankali ya soma rage gudun motar, kafin gaba ɗaya ya sauka gefen titi bayan sun yi wa birnin Kano fintinkau. A hankali ya juyo dubi Hasna'u, hannayensa biyu dafa da stiyarin. Ya ce, Hasna, mama ta yarda mu yi aure. Wani irin duka ƙirjin Hasna'u yayi. Ba yau ta taɓa zama ƙarƙashin igiya aure ba, amma wannan maganar ta doke ta ba ɗan kaɗan ba. Hasna'u ta amince in aure ki, amma kuma ta aura min wata tun bayan da kawu ya aurar da ke ga Hassan. Sai Hasna'u ta shiga buɗe idanunta a hankali tana ƙara musu girma, ta kuma nemi numfashinta na wucin gadi ta rasa. Haka ta nemi jinta da ganinta na wucin gadi duk ta rasa, a dalilin irin saukar aradin da kalaman Saif suka yi mata a ƙwaƙwalwa da zuciya. Shiru ne ya ratsa motar na wani lokaci mai tsawo. Ba ka jin komai sai ƙarar motocin da ke wucewa jefi-jefi, sai kuma ƙarar esi motar da bai kashe ba. Sai ko lugudan da ƙirjin Hasna'u da na Saif ke yi. Da zai iya, da ya ɓoye mata don bai san yadda za ta karɓi al'amarin ba. Amma Hasna'u ta fi gaban ya ɓoye mata komai da ya shafe shi, balle wannan muhimmin al'amarin da ita ma ya shafe ta. Allah ya sanya alkhairi. Daga ƙarshe, kalamai suka fito daga bakin Hasna'u, don ba za a ce daga zuciyarta ba, tare da wasu tagwayen hawaye masu zafi da suka kwaranyo akan kumatunta. Amma sai ta yi saurin juya da kanta gefe don kada Saif ya gansu, sai dai ina, ya riga ta sanin fitowarsu ma, tsaba yadda yake karanta yanayinta. Ya yi murmushi, sannan a hankali ya ja mota suka ci gaba da tafiya. Wannan karan babu wanda ya ƙara cewa uffan, babu wanda ya ƙara koda ƙwaƙwaran tari, kowanne na fama da tunani mai zurfi da suya zuci. Tunanin Hasna'u, dole ne yanzu mama ta amince ya aure ta, tunda ta san ta gama da ita. Ta aura Saif wadda take so daidai shi, mai lafiya, wadda ta fita komai. Da haka ita ta haƙura da Saif. Ta gaji da walagigin rayuwa, hutu take so yanzu, wanda take da yaƙinin auren Saif ba zai bata shi ba. Ta san zama da kishiya shi ma wani babban ƙalubale ne mai zaman kansa, wanda bata taɓa shirya kanta ba. Auren ma bata taɓa shirya kanta ba balle zama da kishiya, a matsayinta na zabiya kishiyar mai lafiya. Don haka in so cuta ne, haƙuri ai magani ne. Damuwarta yanzu kaban da ya rakito ta suka taho. Me zai je? Gaba ɗaya sai biya daina burge ta, wani haushinsa ma take ji ya mamaye ta. Ashe a duka shekarun nan da ya kwashe bai waiwaye ta ba, yana can tare da matarsa, shi yasa ya manta da ita har sai da kaddara ta sake haɗa sa a ofishin da Turaki. Bata ankara ba ta ji hawaye sun ƙara shimfiɗo mata a kumatu. Kishi wata halitta ce a zuciyar kowace ƴa mace akan abin da take so, sai dai a ce na wata yafi na wata. To ga Hasna'un ita ma kishi take sosai ba tare da ta sani ba, kuma ba ta da kalaman bayyana shi. Inda hankali aike ma kin yi auren kuma ya sani, sannan bai san cewa kin zauna tare da Hassan ba ko biki zauna da shi ba, amma a haka ya dawo yana mararan aurenki. Inda alƙawari Hasna'u ai ruwa ba zai dafa kifi ba. Zuciyarta mai aiki da hankali ta tunasar da ita. Wannan ne yasa Hasna'u ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Sai da ke nazartar ta har zuwa lokacin, yana jin yanayinta, bayan ta fidda hawaye masu zafi don samun sassauci. Sai ya zaro hankacif ɗinsa ya miƙa mata ba tare da ya ce komai ba. Kamar ba za ta karɓa ba, amma kwarjininsa ya sa ta kai hannu ta karɓa. Ta ɗora shi akan saman fuskarta, tana shakar ƙamshin turarensa maimakon goge hawayen. Sai kawai ta ƙara rufe fuskarta da shi tana tausaya a kanta. Sanda take wa Saif take lalubawa a kowane saƙo na zuciyarta don jin idan har yanzu yana nan ko kuma ya kama gabansa. Wannan haushin nasa da take ji na menene? Kawai dan ya ce mamansa ta masa auren da hankalinta ya fi kwanciya da shi? Da sauri ta goge hawayen fuskarta da hankacif ɗin cikin nadamar abin da ta yi. Bata sani ba, shi Saif ɗin ko ya ji daɗin hakan. Dan yanzu ya san Hasna'u na son sa, tunda har tana kishinsa. Dan a baya ya san Hasna'u bata wani damu da shi ba irin yadda shi ya damu da ita. Kar fa ka ɗauka dan kayi aure ne yasa nake kuka. Kawai na tuno inna da kawuna ne. Sai biye yar dariya kafin ya ce to ni kin ji na ce wani abu? Kawai dai na ga kina ta kukanki, kuma na baki hankacif dan ki tare min hawayen ki bani tsotse. Me na ce bayan wannan? Ko dan dai shi gwano baya jin warin jikinsa. Ke fa da bakinki kika zaɓi Hassan kika bar ni, dan ki nuna min wata kusan tafi wata. Kuma na tabbata kawo bai tilasta miki ba. Kika zauna da shi shekara da shekaru kina bashi kulawa da ya kamata a ce ni kike bawa. Ni kuma kika banni cikin ragaita, cikin begenki, a ƙasar da bani da kowa. Ko ni ba mutum ba ne, ko bani da kishi. Amma na bar komai a zuwan haka Allah ya ga damar tsara mana. Sai mu yi tawakkali mu karɓi tsarinsa da hannu bibbiyu. Hasna'u yanzu haka neman aurenki zan je Kabo, kuma zan so ki amince. Na miki alƙawarin adalci da kwanciyar hankali. Sai idan bana raye ne wani zai tozarta ki. Ki yadda haka Allah yake nufin mu rayu tare da wata macen a tsakaninmu. Ina mai ƙara cewa na miki alƙawarin adalci. Wannan kada idan kin zaɓi bari na ko kin zaɓi wani a kaina, ba Ban sanya rayuwata za ta kasance ba. Ko idan kika ce saboda wata kin bar ni. Hasna, ban barki saboda Hassan ba, kada ki ce za ki bar ni saboda Fa'iza. Sunanta Fa'iza? Ta tambaya da muryar jarumtaka, sai ya gyaɗa kai, sannan ya ci gaba da tuƙinsa, alamar an gama magana daga iyanan. Zuwa lokacin sun shigo garin Kabo, ta rinka nuna masa hanya har ƙofar gidansu. Sun iso daidai Hasu ta fito daga gidan, ta ga wata dalleliyar mota ta faka a ƙofar gidanta. Sai kawai ta tsaya daga bakin ƙofa tana jiran ganin masu fitowa. Saib ne ya fara fitowa. Ta ga wani sirdidin dogon matashi da bata sani ba, kafin ya zagayo don ya buɗe Hasna'u ƙofa. Amma sai ta buɗe da kanta ta fito tana ‘yar dariya. Don Allah ya Saib, ka daina buɗe min ƙofa, kana sawa ina jin wani iri. Ta faɗa tana kallon Hasu. Saib kuma ya ƙarasa ya rufe ƙofar, sannan suka doshi Hasu a tare. Mara balale da baƙin birni, in ji Hasu tana shigewa ciki. Su kuma suka bi bayanta zuwa cikin gidan. A ƙarƙashin darbejiyar gidan ta shimfiɗa Saib tabarmar kaba. Hasna'u kuma ta nufi randa ta samo masa ruwa mai sanyi a kwanon silba. Sosai Saib ya ɗaɗɗaki ruwan, don ya ji shi da wani irin ɗanɗano mai garɗi, ga ƙamshi mai daɗi na sassaƙen da suke jefawa a cikin randar. Hasu dai mamaki ya hana ta magana, sai kallon Hasna'u da Saib take tana tasbihi a cikin ranta. Allah ya sa abin da take zargi ya zama tabbatacce. Bata san halinsa ba, bata san asalinsa ba, bata san daga ina yake ba, amma haka kawai ta ji ya kwanta mata a rai. Yadda ya sha ruwan gidanta sosai babu ƙyanƙyami babu raini. Bayan sai biya ɗan sha ruwa ya nutsa, ya duka ya gaida Hasu. Ta dube shi tana faɗin, samari daga ina? Ɗan nan ina kika samo shi? Hasna'u ta yi murmushi daga ƙofar madafar da suke, ta ce da Hasu, ni ma ban san shi ba, daga wani mako ya zo, kawai ya ɗauko ni daga makaranta wai sai ya kawo ni wajenki. Take sai ya jefe ta da wani irin kallo, wanda ba ita ba, har Hasu sai da ta ji kunya. Da sauri Hasna'u ta shige madafar tana duba abin da Hasu ta dafa, tana sakin murmushi ita kaɗai, sai jiyo sai ta yana kiranta. Zo nan Hasna. Ina zuwa, abinci zan zubo maka. Bar abincin ki zo, zo tukunna. Sai ta ajiye kwanon da ta ɗauko ta fito kanta a ƙasa. Ta zauna a gefen Hasu tana fuskantar sa. Ya ce, da gaske biki taɓa bata labari na ba? Hasna'u ta yi narai narai da ido. Ta ce, gaskiya ban taɓa ba. Amma me yasa? Saboda ban taɓa zaton zan sake ganin ka ba. Kaga kenan zai zama ɓata lokaci idan na ta bada labarin ka. Amma me yasa ban wayo yaki ɗin ba? Sai Hasna'u ta rasa me za ta ce da Saib. Wayannan tambayoyi da yake jero mata haka kamar a gaban alƙali. To, ba zan iya cewa ba. Saib ya ce, ai amsar a fili take, kin zaɓi Hassan a kaina. Idanun Hasna'u suka cicciko. Ba ta so ko kaɗan yake mata zancen Hassan, ko kaɗan ba ta so. A wurin ta Hassan ya riga ya zama tsohon tarihi, amma sai ya kasa mantawa. Wannan kishin da yake na Hassan ya riga shi samun Hasna'u, ba zai taɓa barin ransa ba. Amma ai kawu ya ce ka riƙa waiwayowa, tunda kai yayana ne. Sai ya wani irin muskilin murmushi. Hasna'u kenan. Kina matar wani zan ke zuwa wajenki? To in zo in miki me? Ki bar ni ma in ji da yankan bayan da kuka yi min. Ganin ki a matsayin matar Hassan ai babu abin da zai ƙara min sai azaba. Yanzu da shi Hassan ɗin da maman shi Hajjo da suka tabbatar min da bakin su cewar kawu ya raba auren ku ba gashi na dawo ba? Kuma na dawo da ƙarfi na da fawata fiye ma da ta baya? Hasna'u ta yi saurin rufe fuska da gefen hijabinta. Hasu dai kallonsa kawai take tana sauraron ikon Allah, dan babu abin da take fahimta a cikin zancen nasu. Ta dubi Saif tana faɗin, wai Hassan ne kake nufi ko Husaini? Ya ce, ki tambaye ta mama, ta fi kowa saninsa. Ga alama dai tana ɓoye miki kawu ya taɓa mata aure. Hangangan da baki Hasu take ta kallon Hasna'u. Da Husainin? A'a, da yayansa Hassan. Ni aka kasafa mama. Na tafi shekara 4 sai yanzu Allah ya min dawowa. Gani kuma na dawo gaban ku yanzu ina neman matata wadda dama can tawa ce. Wannan karan kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare. Sai Hasu ta rangaɗo salati tana faɗan, amma 'yan nan Allah ya miki zurfin ciki. Mu kwana tare, mu tashi tare, amma biki taɓa furta min wannan babban magana ba. To ‘'ya'yanku nawa? Cikin fushi Hasna'u ta zumburo baki tana faɗin, ni ba ni da wani ɗa, ni ban haihu ba, ban san ma ya ake haihuwar ba. Hasu ta ce, ha'an, shi ne kuma ƙanin ma za ki aure shi bayan kin fito daga gidan yayansa? Hasna'u kamar ta yi kuka ta ce, kai dan Allah Hasu, wa ya ce miki ya Husaini saurayina ne? To ko saurayinki ne daga yau ta ƙare, ba za ki fito daga gidan wa ki koma gidan ƙaninsa ba. Ɗan nan ya sunanka? Saib nake gwaggo, na gaskiya kuma Abubakar Sadiq. Hasu ta ce, Abubakar abokin manzo, sannu da zuwa kaji? Kamar na san zaka zo kuwa yau ne miyar zabuwa wadda ta ji daddawa na zambaɗa mata kanamfari da citta da masoro da kuma farar shinkafa, bari in zubo maka. Da miƙe jiki na rawa ta haɗo abincin a kwano sabo fil ta kawo wa Sahib. Ya kuwa gyara zama, ya soma cin abincin nan sosai da marmari. Don kokar ya biye ba ya fito, tsabar yadda ya matsi ya zo ya gabatar da kansa a gurin iyayen Hasna'u. Kunnen sa har wani motsi yake, Dan bai taɓa cin abincin gargajiya mai daɗin wannan ba. Yana ciya suna masa hira. Faɗi take, wato Abubakar, ita zabuwan nan da kake gani, kasawa tai, ta tafi ta banni da marayun 'ya'yanta. Aƙalla za ta shekara 2 tare da ni tana ta kwankwatso min 'ya'ya. Don haka ban so na saka aka yanka ta ba. To amma da na bari ta mutu, ai gara da aka yanka ɗin kada na yi asara ko? Sai bai gyaɗa kai yana yagar cinyar zabuwa. Ya ce, to gogo Hasu, ashe dama zabuwa ta fi kaza daɗi? Jan haka ya sa Hasna'u ta ɗauki hularsa ta ajiye a gefensa, tana faɗin, ya sai bari in sa maka waigi. Sai ya jefe ta da wani irin kallo yana faɗin, Hasna, kin fara raina ni ko? Gogo, in ce da kin koya mata irin wannan dahuwar. Hasu ta ce, to da sauƙi dai. In ta zo daga Zariyan nan ba abin da take sai bitar karatu. Idan na ce Hasna'u zo ki yi girki, sai ta ce wai ki ɗora abinki, ni karatu nake. Amma fa ta fannin tsaftar wuri da madafi akan yan nan, kakka ji komai, ga iya ɗaukar wanka kamar agwagwa. Sai biye dariya na faɗin, gwagwa suke fara koya mata irin wannan girkin. Don haƙiƙa na ji daɗin zabuwan nan. Ni ma kuma zan fara kiwon zabi a nan gidan. Idan na ji marmari sai in zo in ɗauka, Hasna ta mun dabge irin wannan. Gogo, cikin satin nan za a zo min tambaya, wurin wa ya kamata a zo? Hasu ta ranga guda, sannan ta ce ai hakimin Kaba shine maɗaurin aurenta, Malam Saminu kuwa shine uba a gare ta. Don haka ka tashi yanzu nan mu je ka gaishe su, kafin a kai ɗan zabuwa gun bafan kakarta. Hasna'u na jin haka ta shige ɗaki ta ba su. Daga can ɗakin ta fara ƙunƙuni tana faɗin, haka kawai mutum da matarsa, ni wallahi bana son kishiya, da me zan ji Hasu? Sai kawai ta sa kuka. Hasu ta ce, yau nake jin sakarci. Ba a aure ke za a aure ki? Auren mata fiye da ɗaya ai arziki ne. Kar ki sake ki tsiro da wannan halin ko kusa. Kishi na rashin dalili ba shi da wani amfani. Sai ya ce, rabu da ita gogo. Ni ai ba mutum ba ne da ta yi auren shekara 4 ta zauna da wani mijin ta manta da ni. Sai yanzu da Allah ya dube ni ya maido min da ita za ta min shirme. To bayan auren mu ma guda biyu zan ƙara. Hasana ta ƙara rushiya da kuka tana faɗin, yayi sai ka bari, wallahi ba na so. Hasu ta ce, ɗan nan tashi mu je kaji, yanzu hakimi yake zaman fada. Sai ya miƙe, Hasu ta zuba masa ruwa a buta ya wanke hannunsa, sannan suka fita. Kafin ya fice ya ja ƙofar ɗakin da Hasna'u ke ciki, ya yi ƙasa da murya yana faɗin, ki shirya auren mai mata uku, kamar yadda zan auri mata Hassan. Ya fice da sauri jin Hasna'u na ƙwalla kiran sunansa. Abin har da gori ko ya yi sahib? Ai saboda gwano baya jin warin jikinsa ne, shi yasa na tuna miki. Gidan Malam Saminu suka fara zuwa shi da Hasu, suna tafi suna hira kamar kaka da jika. Sun same shi yana haramar fita. Marhabin ya yi musu a zaurensa. A gurguje Hasu ta yi masa bayanin ko wane ne Saib da kuma abin da ke tafa da shi. Dan kafin ya karasa ji cikin farin ciki mara misaltuwa ya ce, ku tashi maza, ku tashi mu tafi fada. Wannan magana ai a gaban mai martaba za a yi ta. Sai ya durƙushe a gaban mai martaba hakimin Kaba Idris Dallatu bayan ya gama jin abin da ke tafa da shi daga bakin Hasu. Sai ya shiga yi masa tambayoyi cikin nutsuwa akan asalinsa da kuma sana'arsa. Ya ƙara da tambayar shi idan da sanin iyayen shi zai auri Zabiya. Sannan yana sane da yiwuwar za su iya haifar Zabiya idan ya aure ta. Haka dai ya riƙa mai tambayoyi irin na ilimi da fahimta. Sai ko na bashi amsa yadda ya kamata. A cikin bayanansa ya ce da farko mamansa bata yadda ba. Shi ne ma dalilin da ya sa kawunta har ya aura a ɗansa ita. Amma yanzu ta amince masa, ya kuma fi kowa sanin cewa za su iya haifar Zabiya. Wanda hakan ya kasance kashi 1 cikin 4 a matsayinsa na likita. Ya tabbatar da wannan kuma haka yake son Hasna'u. Allahu akbar, in ji Dallatin Kabo. Da wannan hakimi ya masa umarnin turo magabatansa don su yi magana ta gemu da gemu. Ya kuma ce zai kira yarinyar da ya ji ta bakinta, duk da ya amince da Saif ɗin 100%. Amma dole ne a bata haƙƙinta wanda musulunci ya ce a bata, tunda har ta taɓa auren nan bata ji daɗinsa ba. Wanda kuma rashin amincewa na wasu ɓangarori na iyaye shi ne abin da ke kawo matsala cikin auren masu nakasa. Dallati ya ƙara da cewa yana yi wa Hasna'u fatan kwanciyar hankali ne yanzu a gidan aure. Dan ba zai bari wani ɓangare ya ƙara tsangwama ta ba, saboda amana ta ya ɗauka har gurin Allah a matsayinsa na shugaba mai adalci. Idan auren nan zai janyo mata matsala, to gara a bata ta karatunta ta gama, ya nema mata aiki, ta dogara da kanta hankali kwance. Tunda alhamdulillah, Hasna'u yarinya ce mai mutunci, kuma yana mata kyakkyawan zato na ko babu aure, to za ta riƙe mutuncinta. Amma auren shine dai mafi a'ala a gare ta. Wannan gaskiya ne mai girma Dallatu, Allah dai ya ƙara lafiya. To kar dai mu ari bakin Hasna'u mu ci mata albasa, amma da sai mu ce ita ma ta amince. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.